Godiya ta musamman ga ma'abota wannan tasha tamu. Muna godiya da taimakon da kuke mana wajen yin comment da kuma sharing. Ku ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Wannan shi ne zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Sulaiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. A yi saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ɗaya daga cikin yaran Oga ya zaburo ya kan Tani da wuƙar da take hannunsa. Oga ya tare shi yake cewa, "Ya haƙuri, bar ta kawai. Wannan fansar da hannuna zan ɗauke ta." Oga ya kalli Tani ya ce mata, "Kwanta matsiyaciya." Nan da nan Tani ta kwanta, Oga ya wasa wuƙa ya ɗaga wuƙa sama yana ta kirari ya lashe wuƙar yana zazzaro ido. Kafin ka ce mai wannan sai ga gudawa ya fara zubowa daga jikin Tani. Oga ya kan Tani da wannan wuƙa. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daidai lokacin da Oga ya ɗaga wuƙa zai caka wa Tani, Tani ta yi wani irin ƙara na sadakarwa. Ta riga ta gama yanke shawarar cewa kwananta ya ƙare. Can daga nesa sai suka ji jiniyar 'yan sanda sun nufo gurin a guje. Hakan ya sa Oga ya cillar da wuƙar, inda suka ruga a guje suka bar gurin. Oga dai da yaransa tsere kawai suke ta yi a wannan lokaci. Bayan sun ɓace sun bar gurin, Tani ta tabbatar da cewa an tafi an barta. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ta yi mai cike da fargaba. Tare da godiyar Allah Tani ta saki. Tsananin fargaba ya sa Tani ta kasa tasowa daga yadda take har sai da ta tabbatar da cewa jiniyar 'yan sandan na ta ƙaraso inda take. Da ƙyar Tani ta yunƙura tana daddafa ƙirji ta tashi, ita ma ta yi nata waje. Tani na barin gurin, 'yan sandan suna ƙarasowa wurin. Ci gaba suka yi da tafiyarsa a kan titi, ga dukkanin alamu ba ma gurin suka zo ba. Ko kusa 'yan sandan nan ma ba su san da su ba, ga dukkanin alamu zagayensu kawai suke na aikin dare. Haka suka zo suka wuce gurin, babu abin da ya sha musu kai da gurin, ba su ma kula da suwa ke wajen ba. Tani na zaune a gefen hanya a bakin wata bishiya, da kwanon bara a gabanta, rana ta ƙulle sosai. Tani sai famar zuba hamma take ta yi, ga dukkanin alamu yunwa take ji, mutane kuwa sai wucewa suke suna ta kai komo. Babu wanda ya kalli Tani ballantane ma ya bata sadaka. Can can da daɗewa har gyangyaɗi ya fara ɗaukan Tani har tana ƙoƙarin hantsilawa. Tana cikin wannan gyangyaɗi ne wani mutum ya zo wucewa, inda ya tsaya a gaban Tani yana ƙoƙarin zaro kuɗi daga aljihunsa ya sa mata a kwanon bararta. Kafin wannan mutumi ya kai ga zaro kuɗin, Tani har ta ɗago kwananta ta miƙo tana karkaɗewa tana ta famar zuba godiya. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya sa ka ɗauka a aljanna. Tana cikin faɗar haka shi kuma mutumin ya gama zaro kuɗin, har ya saka a kwanon Tani sai ya yi tsaki ya ɗauke kuɗinsa ya mayar aljihunsa, inda Tani ta bi shi da kallo cike da mamaki. Baiwar Allah, ki haƙuri, na san babu daɗi za ki ga na yi niyyar baki kuma na ɗauke abuna. Har na zaro kuɗin zan baki sai na ji raina yana ɓaci. Take a wannan lokaci na ji tsanarki ta shiga raina.
Ko da na baki sadakar, zan tafi ina jin haushinki, wanda kuma na san babu lada. Ni da kaina ban san dalilin da yasa nake jin haushinki ba, ban kuma san dalilin hakan ba. Wannan shine dalilin da yasa na fasa baki sadaka. Ni kin ga tafiyata. Wani mutumi haka ya kama hanya ya tafiyar sai ƙyale Tani a gurin. Nan take Tani ta rushe da kuka, tana faɗin, wannan wani irin cin mutunci ne. Wai ni kan mene wa mutanen duniyar nan ne haka suka ɗora min tsana, duk kowa ya biya tsane ni. Haka dai Tani ta ci gaba da matsa hawayenta. Kwatsam sai wata mota mai tsada ƙirar Mercedes ta zo wucewa. Har motar ta wuce ta ɗanyi nisa, sai aka dawo da baya. Ko da dawowar motar sai aka sauke gilashin motar cikin sauri. Ibrahim ne a cikin motar. Ibrahim dai baƙi ne dogo, yana da ɗan gemu, ɗan kimanin shekara 35. Ibrahim dai yana da dogon hanci, sannan ya yi shigar manyan kaya, sanye yake da wata shadda sky blue. A kansa kuwa yana sanye da hular zanna bukar wadda ta shige da kalar kayan da suke jikinsa. Duk wanda ya ga Ibrahim ya ga mutum wanda yake cike da kamala, sannan kuma kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa akwai naira. Domin kuwa shadda da take jikin Ibrahim shadda ce gizna. Zuge gilashin motar Ibrahim ke da wuya sai ido huɗu da Tani. Kallon ta yi sosai inda ya tabbatar da cewa ita ce. Cikin wata irin tsananin fusatuwa Ibrahim ya kashe motar ya yi sauri ya fito, tsananin saurin da yake har yana neman faɗuwa. Ibrahim dai kan Tani ya nufo gadan-gadan, inda ya nufo ta kan shi tsaye, yana zuwa gaban ta ya tsaya yana faɗin, Allah na gode maka da ka haɗa ni da wannan tsinanniyar baƙar makira tsohuwar algunguma. Kallon Tani ta yi a zabure inda take ƙoƙarin tashi. Kafin ta kai ga tashi tsaye har Ibrahim ya fara nannaɗe hannun riga. Hura hanci Ibrahim yake yi yana ta wani huci yana faɗin, dama na yi alkawarin duk ranar da Allah ya haɗa ni da ke na yi ido biyu da ke, da hannuna zan kashe ki wallahi, ba zan taɓa jiran wata hukuma ba. Sai dai idan na kashe ki ni ma a kashe ni. Wata iriyar ƙafa Ibrahim ya kai wa Tani ya sakar mata a gadon baya. Ko kafin Tani ta ɗago daga wannan duka da ya mata, ya dunƙula hannunsa tuni ya sakar mata wata gula a ciki. Cikin wani ƙanƙanin lokaci Ibrahim ya ci gaba da yi wa Tani ɓarin makauniya. Duka yake sakar mata da ƙafa da hannu, ta ko'ina yake dukanta. Kururuwar Tani ce ta ankarar da sauran mutanen da suke kan layi. Suka ji tana ta famar kururuwa tana, wayo Allah, ku taimake ni zai kashe ni. Ci gaba Tani ta yi da faɗin, na shiga uku, ku taimake ni zai kashe ni, wayo, wayo. Cikin ƙanƙanin lokaci jama'a suka taru, kasancewar hanyar wajen wucewar jama'a ce. Na da nan aka fara riƙe Ibrahim ana hana shi dukan Tani. Wannan takaicin ne ya sa Ibrahim rushewa da kuka, yana faɗin, dan Allah dan annabi ku ƙyale ni, kada ku hana ni kashe Tani, idan kuka hana ni kashe Tani kun cuce ni. Nan da nan mamaki ya rikita duk mutanen da suke tsaye a gurin, ganin cewa Tani tsohuwa ce, shi kuma wannan mutum mai cike da kamala, babban mutum kamar wannan yana ikirarin zai kashe ta. Kasancewar Ibrahim ko a farce bai yi kama da 'yan iska ba. Wannan baƙin ciki ya takura Ibrahim sosai. Nan da nan mutanen da suke tsaye a gurin ba su ankara ba yayin da Ibrahim ya kubce daga hannunsu ya sake zuwa ya kai wa Tani duka a baki. Cikin ƙanƙanin lokaci bakin Tani ya fashe, jini har tsartuwa yake yi. Ganin wannan dalili ne ya sa masu riƙon Ibrahim suka ƙara tsaurara matakin riƙon shi, inda suka riƙe shi katakam don kada ya ƙwace ya sake zuwa da Tani. Daga cikin wanda suke riƙe da Ibrahim, wani ne ya harzuka ya fusata inda yake cewa Ibrahim, haba bawan Allah, kai baka tsoron shari'a ne? Me wannan tsohuwar ta yi maka da kake ikirarin ka kashe ta? Haba malam, san ba kai kama da 'yan iska ba, kai ba kai kama da mutanen banza ba. Ka bi komai a hankali, domin kuwa zuciya babu inda take kai mutum sai kogin nadama.
Ana cikin haka sai wani mutum ya zo wucewa a inda ya leƙa domin ya ga me yake faruwa. Sai ya ga ashe Tani ce, inda ya nuna alamun ya santa, ya riƙe baki ya juyo ya kalli wani mutum da ke tsaye a gurin. Tambayar wannan mutum ya yi, me yake faruwa da wannan matar haka? Inda mutumin ya kada baki ya ce masa, wallahi wannan mutumin ne ya zo ya faɗa ta da duka yana ikirarin sai ya kashe ta. Ya faɗi hakan ne a yayin da yake nuna Ibrahim da hannu. Kaɗa kai wannan mutumin ya yi murmushi yake cewa, ku duba girman Allah ku bar shi ya ƙarasa zartar da hukuncinsa a kanta. Ci gaba da magana yana cewa, domin kuwa idan har Tani ce, ni na tabbatar da cewa abin da ta yi mishi ya wuce tunanin duk mai tunani a cikinku. Zaburowa waɗannan mutane suka yi cikin hauragiya suna faɗin, kai kuma bawan Allah me yasa za ka faɗi haka? Idan ba za ka kashe wuta ba, ai bai kamata ka ƙara hura ta ba. Har wani ɗan tsoho a cikinsu yake cewa, ma'aikin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, idan ba za ku faɗi alkhairi ba, to mafi kyau shine ku yi shiru. Nan dai wannan mutum ya bi su da kallo ya saki baki, sannan ya saki wata iriyar dariya ya tafa hannayensa guda biyu, inda yake cewa, dukanku nan na yi muku uzuri, domin na tabbata babu wanda ya san wace ce Tani a cikinku, da kun santa to da ba ku faɗi haka ba. Wannan mutum ya ce musu, ni wallahi da na san ma ita ce tuntuni da ban tsaya ba, saboda haka kun gani awwalu kun ga tafiyata. Nan da nan mutumin ya ja jikin shi ya tafi yana wani irin murmushi mai nuna alamun akwai wani abu a ƙasa. Duk wannan abin da ake, Ibrahim yana nan yana ta rusa kukan takaicin an hana shi kashe Tani. Ita kuwa Tani tana can a yashe, tana zaune tana zazzaro idanu tana matse su. Kallo ɗaya za ka yi wa Tani ka san cewa tana cike da masifaffen tsoro. Ana cikin wannan turka-turka can sai aka hango wani mutum ya taho. Ga dukan alamu shi ma dai gurin ya nufo. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan mutum ka tabbatar da cewa malami ne na Allah da Annabi. Domin kuwa duk wata kamala da ake buƙata da mutuntaka ta jikin ɗan adam, babu abin da bai bayyana a tattare da shi ba. Baya ga dukkanin kamalar da ta bayyana a fuskar wannan mutum, ya shigarsa ne ta manyan kaya da babbar riga, inda yake yafa da wani koren shirami a jikinsa ga zungureren carbinsa a hannunsa. Tafa wannan mutum yake yana ta jan carbinsa, har ya ƙaraso gurin da si Ibrahim suke. Ya tsaya yana ƙarasowa gurin su Ibrahim cike da mamaki. Sallama ya yi musu, "Assalamu alaikum," inda duk suka juyo suka amsa masa, "Wa alaikas salam, malam." Ga dukkanin alamu mafi yawancin mutanen da suke gurin sun san shi, domin kuwa natsuwa ce ta saukar musu baya ga wannan mutum ya ƙaraso gurin da suke. Hata shi Ibrahim yana ganin malam duk ya bar abin da yake yi, amma dai bai fasa yin kuka ba. Cikin girmamawa duk mutanen gurin suka fara gaishe shi, inda shi ma ya ci gaba da amsawa yana girmama su. Kada yi malam ya kada baki ya tambaye su me yake faruwa ne, inda wani daga cikin mutanen da suke tsaye a gurin cikin sauri yake cewa, wallahi algafata malam, wannan matashin ne tun ɗazu ake ta fama da shi cewa wai shi sai ya kashe wannan tsohuwar. Ya faɗi hakan sannan ya nuna Tani da hannu. Malam ya riƙe baki ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da malam ya maimaita wannan kalma har sau uku, sannan ya kalli Ibrahim ya ce, lallai abin azimin ne, lallai wannan al'amari naku mai girma ne. Kallon Ibrahim ya yi a natse sannan ya ce masa, bawan Allah, kai musulmi ne? Daga kai Ibrahim ya yi alamin e, sannan ya amsa da bakinsa cewa e, ni musulmi ne. Ci gaba malam ya yi da magana yana cewa, tunda har kai musulmi ne cikakke, to ina roƙonka don girman Allah da kada ka sake furta wannan kalmar a harshenka. Dalili kuwa shine ka san addininmu ya hane mu zubar da jinin musulmi ɗan uwanmu.
Ina roƙonka duk irin abin da aka yi maka to ka yi haƙuri. Abu na biyu da zan roƙe ka shine, addinin Musulunci ba addini ne na hayaniya ba, addini ne na zaman lafiya. Wani al'amarin da kuke yi bai kamata a yi wannan hayaniyar a bakin titi ba, domin kuwa ka ga gidana can, tun daga gidan nake jin wannan hayaniyar, abin da ya taso da ni kenan har na zo gurin. Ko kafin na ƙaraso sai da na tambayi wani ɗalibi na cewa, shin wancan dandazon mutanen da nake gani kuwa lafiya? A inda ɗalibin nawa ya kada baki yake ce min ba lafiya ba, domin kuwa wani matashi ne gashi can yake dukan wata tsohuwa. To kasancewar wannan hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa, idan ka ga abin ƙi ka gyara shi da hannunka, idan ba zai yiwu ba, mun ba ka da iko ka gyara shi da harshenka. Shi ma idan ba ka da iko, mafi ƙarancin imani ka gyara shi da zuciyarka. To wannan hadisi shi ne ya kawo ni nan. To jama'a, a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin da za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media